بسم الله الرحمن الرحيم. فاذكروني أذكركم واشكروا لي ولا تكفرون. يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة إن الله مع الصابرين. ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات بل أحياء ولكن لا تشعرون. ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور مهدثاتها فإن كل مهدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. To insha Allah za mu ɗora akan darasinmu na tafsirin Alƙur'ani mai girma, wadda a jerin darussanmu Suratul Fajr za mu shiga. To amma akwai waɗansu ayoyi a cikin Suratu Ibrahim da yau na ga ya kamata mu karanta su saboda saƙonnin da suke ɗauke da shi. Waɗannan ayoyi suna magana ne akan ni'imomi da Allah subhanahu wa ta'ala ya ni'imtar da su ga bayi. Wato bawa ba zai taɓa morar rayuwarsa ba, ba zai taɓa isa zuwa ga nasara ba, har sai ya kalli irin goma ta arzikin da Ubangiji ya mishi. Idan mutum zai kalli ni'imomi da Allah ya ni'imtar da su a kansa, to za su ja shi zuwa ga ganin girman Allah. Za kuma su sa ya haƙura da abin da ya rasa don ya samu mafi girman abin da ake so a samu. Ji da gani farashinsu ba zai yi ɗaya da motar hawa ba. Ba wadda Allah zai mai ji Ya mai gani, ya kuma yi tuntuntuni game da waɗannan ni'imomin, sannan ya shiga bakin ciki don bai samu mota ba, domin inda za a bashi motan a karɓi ganin ko a karɓi jin ba zai yadda ba. Ashe ya samu abin da ya fi abin da ya rasa kima. Shi yasa ƙarshe za mu ji Allah ya ce wa atakum min kulli ma sa'altum. Tuni tuntuntuni game da ni'ima da Allah ya maka yakan maka jagora zuwa ga ganin girman Allah, zuwa gaba wa Allah subhanahu wa ta'ala hakkokinsa da yake banta da su. Suna jan bawa zuwa ga haƙuri kan abin da ya rasa don an mishi abin da ya fi abin da ya rasa. Sannan sukan ba shi dama ya fahimci Ubangijinsa shi kaɗai ne kawai zai iya ba shi kular da rayuwarsa za ta gudana kai. Abu na farko da Allah ya ambata cikin waɗannan ayoyi da za mu karanta, ni'imar musulunci, ni'ima ta aiko manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam zuwa ga al'umma. Duk abin da mutum zai nema a duniya, duk abin da mutum zai nema a duniya, ba wani abu da zai samu mafi kima kamar a ce shi musulmi. Kimar abun bai kai haka ba. Kimar abun bai kai, bai ɗara a ce kai musulmi ba ne, ka yi imani da Allah, ka yi imani da ranar alkiyama. Duk wata ni'ima da za ka ɗaga ido ka kalle ta, ni'imar ba ta kai ni'imar aiko maka manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To da Allah ya magana akan waɗannan ni'imomi, ayoyin gaba sai yi magana akan riƙe addini da kyau. Shine kulli ibadiyal ladina amanu yuqimus salata.
قل لعبادي الذين آمنوا يقيموا الصلاة وينفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية من قبل أن يأتي يوم لا بيع فيه ولا خلال.
To bayan yayi bayani akan ni'imar musulunci, sai kuma ya ja hankali a riƙe musuluncin da kyau. To da aka gama wannan kuma sai ya dawo kuma kan ni'imomin rayuwar duniya. Ya mana rana, ya mana wata, ya fitar da abinci, ya fidda kaza, ya fidda kaza. Matukar baka bi lissafin yadda Allah ya lissafa ba, amsa ba zai fito maka. Jama'a, mun fahimta? Hakkin Allah a ware shi, matsayin Allah a ware shi, ni'imar da Allah ya maka na aiko manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da alkhairan duniya da lahira, ka san shi, ka bashi ajinsa. To idan ka san wannan, sai kuma a nuna maka yadda za ka yi alaƙa da Allah, alaƙa mai kyau. To sai a koya maka addini, sai kuma a zo a ce to wannan ni'imomi kuma da ka gani a rayuwar duniya, an yi teku, an yi jiragen ruwa, ga rana daga jikinsa a matso sola, a yi kaza, a yi kaza. Amma in ka ce waɗancan biyun a yi watsi da su a dawo kan waɗannan, wallahi ba za ku more su ba, za ku more su ba. Sai dai in kuma mora kuke so ku yi irin moran da arna kafirai suka yi wa rayuwar duniya, to su kuma dama rabonsu na lahiran da duniyan duka shine aka ba su a duniya. Kaga wannan kuma mai imani ba zai yadda da haka ba. Allah ya sa mu dace. To sai Allah ya ce alam tara ilal ladhina baddalu ni'matallahi kufra.
ألم تر إلى الذين بدلوا نعمة الله كفرا وأحلوا قومهم دار البوار جهنم يصلونها وبئس القرار وجعلوا لله أندادا ليضلوا عن سبيله قل تمتعوا فإن مصيركم إلى النار.
Allah.
Maɗaukakin sarki ya ce, alam tara ilal ladhina baddalu ni'matallahi kufran. Allah ya ce kai mai karatu ko sauraron karatu, Allah ya ce baka gani ba, baka yi dubi ba zuwa ga waɗanda suka canza ni'imar da Allah ya musu da kafirce ma Allah, wa ahallu qaumahum daral bawar, har suka jefa jama'arsu, mutanensu gidan halaka. Alam tara ilal ladina baddalu ni'matallahi kufran. Allah ya ce baka yi dubi ba, baka lura ba zuwa ga waɗanda suka musaya ni'imar da Allah ya musu na musulunci, ni'imar da Allah ya musu na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ni'imar da Allah ya musu na rayuwa a garin Makka, kufuran, suka musanya da kafirce ma Allah, wa ahallu qaumahum daral bawar, kuma suka ja mutanen su zuwa gidan halaka. Jahannama yaslaunaha. Allah ya ce jahannama ce za su je su shige ta. Kasa duk iskancin mutum ya isa ya rufe ƙofar jahannama ne? Jahannama yaslaunaha. Allah ya ce jahannama ce za su shige ta. Allah ya ce wa bi'sal qarar. Allah ya ce tir, haka ne ko? Jahannama yaslaunaha, jahannama ne za su shige ta, wa bi'sal qarar. Allah ya ce ya munana wannan wajen zaman matabbatan. Allah ya ce matabbata ta yi muni. Mutum ya gama rayuwansa gaba ɗaya a ce a jahannama zai je ya rayu. Allah ya ce rayuwa makoma ta yi muni, wajen zama ya kazanta, wajen zama ya yi muni. Waɗanda suke shiga cikin wannan ayan duhulan awwaliyan su ne mutanen Makka. Mutanen Makka Allah ya musu goma ta arziki. Duk wani alkhairi da aka ɓuɓɓugo da shi, Malam Saddam, kamar a ce famfo za a yi wa mutanen anguwa, to sai aka yi famfon a cikin gidanka, aka ce kowa ya ɗiba. Kaga kai kan ai kafi kowa mora. Ko aka yi shi a cikin anguwanku, aka ce kowa daga cikin gari ya zo ya ɗiba, ku da famfon ko rijiyan yake ƙofar gidanku, kun ga kukan aisha kundu. To wannan alkhairin daga garinsu, daga cikinsu aka tsiro da shi. Ni'ima ce ko ba ni'ima ba ce? Ni'ima ce. Ka duba ita kanta garin Makka. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa a cikin hadisi, Allah inna hadhal balada, annabi ya ce kun ga wannan garin Makka, haramakullahu yawma khalaqa samawati wal ard. Allah ya haramta Makka, ya da Makka harami turan da ya halicci sammai da ƙasai. Da aka zo shimfiɗa ƙasa, ita Makka an shimfiɗa wajenta ne a haraminta. Jama'a mun fahimta? Ba sai da aka shimfiɗa aka zo aka ce nan harami ba ne, da a yi masallacin nan ba masallaci ba ne, daga baya aka sha gun aka yi masallaci. To ita turran da aka shimfiɗa ƙasar duniya, Allah ya fidda gun a matsayin waje ne haramtacci. Annabi ya ce inna hadal balad, wannan gari na Makka, wannan harami na Makka, haramahu Allah, Allah ya mai da shi harami yawma khalaqa samawati wal arda, turran da ya halicci sammai da kasai, fa huwa haramun bi hurmatillahi ila yawmil qiyama, kuma waje ne harami tsararre har ranar tashin alkiyama. Sai ce wa innahu lam yahilla alqitalu fihi li ahadin qabli, yaƙi a Makka bai taɓa halatta ga wani kafina ba. Tun da Allah ya shimfiɗa bayan ƙasa ba a taɓa farwa Makka ba. Allah ya ce na tsare ta. Annabi ya ce ba ta taɓa halatta ma wani ba. Walam yahilla li illa sa'atan min nahar. Ni ma da aka ce in yi Fathu Makka, annabi ya ce wani lokaci aka keɓance mun a cikin wuni, aka ban waɗansu awowi, aka ce in yi amfani da wannan, kuma an rufe shi tashin alkiyama. Jama'a mun fahimta? To a wajen suke rayuwa.
Duk wata kariya da Allah ke bayarwa ya ba su. Mun san kissan alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil. Lokacin da aka yi wannan abun, ba a mahaifi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, waɗannan da suka zo da giwa domin rushe ɗakin Ka'aba. A suratul Ankabut Allah yake cewa awalam yarau anna ja'alna haraman aminan.
أنا جعلنا حرما آمنا ويتخطف الناس من حولهم أفبالباطل يؤمنون وبنعمة الله يكفرون.
Allah ya ce awalam yarau anna ja'alna haraman aminan. Allah ya ce yanzu ba za su lura ba, ba za su yi dubi ba, mun sanya musu harami amintacce, wa yutakhaffafu nasu min haulihim, ana ɗaukan shirwa wa dukkan garuruwa da suke kewaye da su a Makka. Za a kai macen hari, za a yaƙi can duka, amma ba a taɓa shiga Makka ba. Allah ce mutanen Makka, ba za ku dubi kara da muka muku ba, ba za ku dubi ni'ima da muka muku ba. Wa yutakaffafu nasu min haulihim, ana cizge mutane da suke kewaye da su. Afa bil batil yu'minun. Allah ya ce to yanzu da barna ne da su yi ni imani, wa bi ni'matillahi yakfurun, su kafirce ma ni'imomin Allah. Jama'a, kuna fahimta? Allah ya tsare jininsu, ya tsare garinsu, ya tsare dukiyarsu tun kafin zuwa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. A suratul Qasas, wa qalu in nattabi'il huda ma'aka.
إن نتبع الهدى معك نتخطف من أرضنا أولم نمكن لهم حرما آمنا يجبى إليه ثمرات كل شيء رزقا من لدنا، يجبى إليه ثمرات كل شيء رزقا من لدنا ولكن أكثرهم لا يعلمون.
Wata tattaunawa suka yi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba wani mutum a Makka da yake da kokonton Annabi Muhammadu manzon Allah, sai dai kin gaskiya da kin Allah. Suka tattauna da Annabi sallallahu alaihi wasallam, Annabi ya gamsar da su. Wa kalu, sai suka ce mishi, inna tabi'il huda ma'aka nutakaffaf min ardina. Idan har muka bi shari'a tare da kai, wannan abun da ka zo da shi, wannan addini da imani da ka zo da shi, idan muka bi, nutakattaf min ardina, za a cizge mu a cikin ƙasarmu, za a cizge mu a cikin garinmu. Ma'ana, in har muka bi, da a ƙwace mana gonakinmu, za a rushe mana gidajenmu, za a cutar da mu ta hanyar ƙwace mana dukiyarmu, ta yiwu a tsare mu a cikin kurkuku, a cutar da mu. Yanzu kun ga abin da ya hana su bin manzon Allah. Inna tabi'il huda ma'aka, suka ce idan har mun bi shiriya tare da kai, nutakattaf min ardina, za a ciccizge mu a cikin ƙasar mu. Allah da ya zo martani sai ya ce awalam numakkin lahum haraman aminan. Allah ya ce abu na farko, ba mu ba su dama muka zaunar da su a harami amintacce ba. Jama'a, mun fahimta? Ba ka yi imani ba, Allah ya tsare ma jini. Yanzu kuma da ka yi imani sai ka ce kana tsoron kar jininka bai tsaro ba. Akwai lissafi mai kyau. To wallahi malam, duk inda ka ga ɗan duniya, wallahi wannan upside down lissafin wallahi shi yake. Shi Allah malam yakan dubi bayi da tausayinsa, wallahi ko don dabbobinsu. Allah yakan dubi bayi da tausayinsa, wallahi ko don tsoffinsu. Jama'a, mun fahimta? Yanzu da cin hancin da komai Allah ya rufa maka asiri, bai ma ban kaɗa ba. Yanzu kuma za ka daina, ka ce to in ka daina ya za ka yi? Wannan lissafin ya fito?
To shi ɗan duniya duk abin da za a yi a lissafin duniyarsa, in maganan bin Allah ne kawai kowa ya je yadda zai, in maganan sallah ne kowa ya je yadda zai. Abin da yake so a natsu shine ya za a samu wutar lantarki. To nan yana so kowa ya kawo hankalinsa. Amma in maganan sallah ne wannan, kowa ya yadda ya iya kawai. Kun gane maganan? To wannan ɗin ba zai yiwu ba in wancan bai yiwu ba. In kaga wannan kuma ya yiwu, to in sai in Allah ya sallama. Wallahi haka ne, wallahi haka ne. Jama'a mun fahimta? Saboda ka Allah sai ya ce awalam numakkin lahum haraman aminan. Allah ya ce ba mu ba su dama muka ba su harami amintacce wadda a ciki suke rayuwa ba. Na biyu sai ya ce yujba ilaihi thamaratu kulli shay'in, sannan ana jawo ana kawo dukkan dangin 'ya'yan itatuwa zuwa waje. Garin ku baya nomuwa, ba kwa noma. Haka Annabi Ibrahim da ya zo ya ajiye Annabi Ismail da Nana Hajara ya ce rabbana inni askantu min durriyati biwadin, sai ce ghaira dhi zar'in.
إني أسكنت من ذريتي بواد غير ذي زرع عند بيتك المحرم ربنا ليقيموا الصلاة فاجعل أفئدة من الناس تهوي إليهم وارزقهم من الثمرات لعلهم يشكرون.
Rabbana ya ce ya Ubangiji, inni askantu min durriyati biwadin ghairi dhi zar'in. Allah gashi na zaunar na ajiye wani sashi na zurriya a wannan wadi, wannan waje kwari, gairi dhi zar'in, wadda baya nomuwa. Jama'a mun fahimta? To Allah da ya zo musu martani sai ya ce to kuna cewa in kun yi imani kuka bi shiriya nutakattaf min ardina, za a cizge mu daga ƙasar mu. Allah abu na farko ya ce awalam numakkin lakum haraman amina, ku da na baku harami amintacce, ba kwa taɓuwa, ba a taɓa dukiyarku, ba a zub da jininku, ba a yaƙanku, duk garuruwan da suke kewaye da ku ana kai musu farmaki, amma kuna kuna tsare. Sannan yujuba ilaihi thamaratu kulli shay'in, sannan ana kawo dukkan 'ya'yan itatuwan komai, ko abun a garin ku ake nomawa in ka je maka sai ka samu yafi yawa a can. Allah ya ce to ku da wajen ku bayi nomuwa, ku da wajen ku bayi nomuwa, alladhi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawfin, ba wata barazana, babu tsoron yunwa. Wannan fa Allah ya muku ne kuna tare da Lata da Uzza, yanzu kuma sai kace za ka yi tauhidi, sai kace to kuma yanzu za a samu matsala, lissafin ka ya bada daidai? To shi yasa duk inda ka gagara faro lissafin daga farko, wallahi amsa ba za ta taba fita ba. Amsa ba za ta taba fita ba. Amsa ba za ta taba fita ba. Jama'a mun fahimta? Yujba ilaihi thamaratu kulli shay'in rizqan min ladunna. Allah ya ce ana jawo ana kawo dukkan nau'in 'ya'yan itatuwa zuwa garinku. Allah ya ce arziki daga wajen. Yanzu wadda ya rayu a Makka, ya tashi a Makka, wannan ni'iman bai kamata yi ma Allah godiya akan ta ba? Ya kamata. Sannan a Makkan kuma aka aiko manzan Allah ya sha kullum kenan. Komai komai a cikinsu, jinsinsu, a cikin garinsu aka annabtar da shi, aka manzantar da shi, aka ce ya kiraye su zuwa ga imani. Shi manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da Allah ya tashi aiko shi sai ya ce mishi wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin.
وما
Ce wa ma arsalnaka, ba mu aike ka ba zuwa ga al'ummarka, illa rahmatan lil alamin, sai don jin kai ga talikai baki ɗaya. Shine ɗazu muka yi lissafi. To rahama ne, an aiko shi rahama ne. Kaga 'yan garinsu da anguwansu, ai sukan da su aka fara. Kafin rahamar ta kai wani gari, kafin rahamar ta kai wata ƙasa, kafin rahamar ta isa zuwa ga suwa ne, waɗanda suke gindin magani ai sun fara amfanarta. Da kansa yakan ce wa ana nabiyyur rahama, ni annabin rahama ne. Jama'a, kun fahimta? Aka aiko manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a cikinsu. Ba wanda ya fi dacewa ya yi godiya ma Allah, ya tsaya kai da fata wajen bin Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kamar mutumin Makka. Domin duk abin da za a yi ma kowa an shi. Allah ya ce wa alamu anna fikum Rasulallah.
واعلموا أن فيكم رسول الله لو يطيعكم في كثير من الأمر لعنتم ولكن الله حبب إليكم الإيمان وزينه في قلوبكم وكره إليكم الكفر والفسوق والعصيان أولئك هم الراشدون. فضلا من الله ونعمة والله عليم حكيم.
Allah ya ce wa'alamu anna fikum Rasulallah. Allah ya ce ku sani akwai manzon Allah a cikin ku, alaihi salatu wassalam. Law yuti'ukum fi kathirin min al'amri, inda zai biye muku akan abubuwa da yawa, la'anittum, da kun halaka, da kun shiga wa. Watan shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an aiko shi ne saboda ya daidaita zaman. In ka sa kafarka, sai ajiye kafar zai kai ga ta tara jini, sai ce a gyara. In ya ce ka tsuguna, ka tsuguna, ka sani ko baka sani ba, wata jifa ne zai wuce. Law yuti'ukum, inda zai muku da'a, fi kasirin min al'amri, cikin abubuwa masu yawa, la'anittum, da kun shiga wahala, da kun galabaita. Ashe kenan kaga rahamar ta tabbata. Yanzu abinda ake buƙata, kar ku wahala, ku bi shi, kar ku ce shi ya biye muku, ya bi abin da kuke so. Allah sai ce walakin Allah habbaba ilaikum al-iman. Allah sai soyantar muku da imani. Wa zayyanahu fi qulubikum, ya kayatar muku da imani a cikin ranku. Ana taba imani sai ka ji hankalinka na tashi. Wa karraha ilaikumul kufra, ya kyamatar muku da kafirci, wal fusuka, da fasikanci. Haka ne, wa karraha ilaikumul kufra wal fusuka wal isyan, da kuma sabon Allah. Idan abu sabon Allah ne sai ka ji baka jin daɗi. In kafirci ne sai ka ji baka jin daɗi. Allah ya ce ni na maka wannan bai. Ula'ika humur rashidun. Allah ce to wadda Allah ya musu wannan goma ta arzikin su ne shiryayyu. Allah sai ya ce fadalan minallahi wa ni'ima. To wannan falala ce ta Allah kuma ni'ima ne. Wa alamu anna fikum Rasulallah ni'ima. Habbaba ilaykum al-imana ni'ima wa zayyanahu fi qulubikum ni'ima wa karraha ilaykum al-kufra wal fusuqa wal isyan ni'ima. To ka dinga waiwaye irin waɗannan ni'imomin kana kallon su. Wallahi Malam Abdulaziz, kawai kasantuwar rayuwarka ko sigari baka sha, ka dinga godiya ma Allah. Wallahi ni'ima Allah ya maka. Baka shaye-shaye. In baka tuna irin wannan goma ta arzikin fa, ba za ka iya tsayuwa akan kafanka ba. Yanzu in ba don ni'imar musulunci ba, haɗuwan mun nan da waye san kowa a ina yake?
Wallahi da wani yanzu yana gidan burkutu ne yana zaune. Addini ne kawai malam, addini ne, imani ne. To daga lokacin da ka ce ba ruwanka da addinin, to wancan layin da ka koma, wancan layin da ka koma. In ka ce ba ra ka bi addini ba, to wancan layin kuma baka isa ka ce shi ma ba ra ka je ba. Dole ne. To Allah ya ce fadalan min Allah wa ni'ima, wannan falala ce ta Allah kuma ni'ima ne. Da ya zo magana akan musulunci da ni'imar da ya mana mafi girma, ya ce al-yawma akmaltu lakum dinakum.
اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا.
Allah ya ce al-yawma akmaltu lakum dinakum, a yau mun cika muku addininku, wa atmamtu alaikum ni'imati. Allah ya ce na cika muku dukkan ni'imomina, shine an cika addini. Wa raditu lakum al-islam dina, Allah ce na yardar muku ku je ku riƙe musulunci a matsayin addini. Ba wata ni'ima sama da wannan. To yadda muke karantawa, waɗannan ni'imomin su ne lamba ɗaya, su ne lamba ɗaya. Amma idan ka ce duniya ce kawai ka sa a gaba, lissafinka duniyan nan, wato fa yadda lissafin yake, ita rayuwar duniya da ka ganta, ka je ka ɗauki komai cikin ni'imar da Allah ya maka. Zuciyarka da take bugawa, ai duk abin da kake yana yiwuwa ne da bugawar zuciyar. Idan mota ce ba za ta tuku ba in zuciyar ta tsaya. Idan mashin ne ba zai tuku ba in ta tsaya. In bacci ne ba zai yiwu ba in zuciyar ta tsaya. In noma ne ba zai yiwu ba in zuciyar ta tsaya. Kasuwa da aikin ofis ko sana'a ba zai yiwu ba in ta tsaya. So ka je ka tsaya ka kalli zuciya da aikin zuciya, a ce wannan aiki da take yi a gangan jikinka a mata albashi, a mata albashi. Jama'a mun fahimta? Zuciyarka aikin da take yi a yi mata albashi. Abinda ƙoda take yi da tace-tacenta duka a zauna ita ma ƙodar a mata albashi. Hantarka a yi mata albashi, huhunka a yi mishi albashi, bladanka a yi mishi albashi, duka a yi albashi, a haɗa albashi. Sai a ce ana biyan ka miliyan 1 a kowane wata. An daki hancinka ko ba a daki hancinka ba? An daki hancinka. Domin aikin da suke yi wallahi ya fi ƙarfin wannan. To idan ka tattara dukkan waɗannan ni'imomi sai ka je ka ƙarar da shi a jikin albashin 100,000 ko 200 kuma baka yi addini ba, to kai aka daki hancinka. Domin ko aikin da idonka yake yi ba a biya ba. Domin ran da ka makance za su karɓi aikinsu, ran da ka kurumce za su karɓi aikinsu. Amma muna fahimta? To su waɗannan ni'imomi dama duniya shafawa ake, aljanna ake nema da su. Amma in dai aka ce dukkan waɗannan ayyuka na waɗannan gaɓoɓi mota ake nema ko gida, wallahi an daki hancinka ko ka samu. Domin ba a biya rabin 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 ɗawainiyan da suka yi ba, balle kai abin da kai. Jama'a mun fahimta? Abin da za ka yi da waɗannan gaɓoɓi ka ci riba wallahi shine addini. To Allah ya aiko manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da wannan shirya. Aka zo aka shiryas da mutane. Shi yasa idan mutum ya san ni'imar aiko manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, wallahi ba zai yi bid'a ba. Ga na Annabi Muhammadu alaihi salatu wassalam, ka je ka nemo na waninsa, ka je ka nemo na waninsa, ka yi mai da shi, ka yi mai da shi. Ya ce wa ana nabiyun rahama, ni annabin rahama ne. Ya buga misalsalu wurare daban-daban Na rahamar da ya zo da ita ma wannan al'umma. A cikin Alkur'ani Allah ya ce, wa ma kana Allahu li yu'adhibahum wa anta fihim.
وما كان الله ليعذبهم وأنت فيهم وما كان الله معذبهم وهم يستغفرون.
Yana daga cikin rahamar da annabi ya zo da ita, Allah ya ce wa ma kana Allahu li yu'adhibahum wa anta fihim. Allah ya ce ba zai yiwu Allah ya azabtar da su ba, ma'ana Allah ba zai azabtar da al'ummar ka kana cikin su ba, kana nan a musu irin kife wanda aka ma mutanen Annabi Lut, ko irin tsawar da aka ma Samudawa, ko irin guguwar da aka ma Adawa, ko irin ambaliyan da aka ma mutanen Annabi Nuhu. Allah ya ce a'a, kana nan dai. Allah ya ce ba dan musu haka ba. Wa ma kana Allahu mu'adhibahum wa hum yastaghfirun. Allah ya ce kuma bazan azabtar da su ba idan suna istighfari. Rahama ne ko ba rahama ba? To duka waɗannan ababa da muke ambatawa, duka Allah ya baiwansa wa mutanen Makka, amma sai suka zaɓi kafirci akan imani, suka zaɓi shirka akan tauhidi, suka zaɓi kafirci akan imani, suka zaɓi su yi tarayya ma Allah akan kaɗaita Allah. To shine Allah ya ce, alam tara ilal ladhina baddalu ni'matallahi kufran. Allah ya ce baka yi dubi ba, baka ga waɗanda suka canza ni'imomin da Allah ya musu ba da kafirci, wa ahallu qaumahum daral bawar, suka saukar da mutanensu, suka jefa mutanensu cikin gidan halaka. Ina ne gidan halakan? Jahannama. Allah ya ce jahannama ce, yaslaunaha, za su ƙonu su shiga su babbaku da ita, wa bi'sal qarar. Allah ya ce kuma makoma ta yi muni, domin kowa ya riƙe tawagarsa, jama'arsa wadda ya gangara da su, wadda ya gangara da su. Shi yasa wani lokaci idan ka ga yadda rayuwa take da yadda al'umma suke da sakaci, wallahi abun sai ka ji shi babu daɗi. Yanzu ka duba nan masallacinmu, nan masallacinmu, bayan darasin da muke, Malam Ibrahim yana darasi, Malam Sirat yana darasi, Malam Aminu yana darasi, Malam Alkasim yana darasi, Malam Usman Aliyu yana darasi, Malam Nuhu yana darasi. A sati aƙalla darasi 5 zuwa 6. Sai kaga har yanzu haɗa sahu wani ya zo ya tsaya yadda yake so. Yanzu ko a masallatai, kowane masallaci ne ya samu wannan dama? To amma waɗannan darussa duka da aka samu, wadda ɗan anguwan ne, ɗan anguwan ne, amma ba darasi ɗaya da ake yake zama a yi da shi. Akwai ci baya ko ba ci baya? Akwai ci baya. Ai ya kamata in ka yi misin wannan ka samu wannan, in ka yi misin wannan ka samu wannan. Amma dai a ce har yanzu kana ba ƙauye a ibada, wallahi wallahi abin takaici ne, wallahi abin takaici. Kuma dole fa lissafin daga wajen zai faru, in dai kana so amsar ta fito daidai, wallahi daga wajen zai faru. To sai Allah ya ce wa ja'alu lillahi andadan.
وجعلوا لله أندادا ليضلوا عن سبيله قل تمتعوا فإن مصيركم إلى النار.
Wa ja'alu lillahi andadan, Allah ce suka sanya ma Allah kishiyoyi, ababan tarayya ma Allah, liyudillu an sabilihi, don su batar ga barin hanyar Allah, su raba mutane daga hanyar Allah. Duka waɗannan manyan kafirai da suka doge wajen faɗa da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, galibin su matsayinsu suka je su kayan. Ai shine a gaba Allah sai ya ce qul tamatta'u, ku ji daɗin ku, saboda dama maslahar su ce ta sa suka doge wajen faɗa da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Kowa lissafinsa Idan ya zo ya bi, to ba shi ba ne shugaba. Iya fa maganin kenan. Galibi ko irin ƙananan fitintinu na cikin gida ka samu an fashe, za ka samu shugabanci. Idan ka samu shugabanci, duk ka bi annabawan nan, ka bi annabawan nan, kowa za ka ji irin abubuwan da mutanensa suke faɗa. Ma haza illa basharan yuridu an yatafaddala alaikum. Za su tada mutanen su ce wannan fa mutum ne kamar ku, yana so ne ya zama oganku, ya zama mai gidanku. Iya maganin kenan. Ma haza illa basharun mislakum ya'kulu mimma ta'kuluna minhu wa yashrabu mimma tashrabun. Sai su ce wala in ata'atum basharan mislakum innakum idhan lakasirun. Mutanen Annabi Salihu, faqalu abasharan minna wahidan nattabi'uhu.
وقالوا أبشرا منا واحدا نتبعه إنا إذا لفي ضلال وسعر.
Faƙalu suka ce a basharan minna wahidan, mutum ɗaya, nattabi'uhu za mu bi. Yanzu dukkanmu mu dawo mu taru muna bin Annabi Salihu. Iya fa matsalar kenan. To wannan sai ya sa ya doge, sai ya bi layin da yake ganin matsayinsa ba zai faɗi ba, da shi da waɗanda ya ja su. To shi kenan kuma waje alnahum a immatan ya da'una ilan nar, sai su zama kuma jagororin shiga wuta. Ai ko manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam sun faɗa, wa qalu laula nuzila hadha alqur'anu ala rajulin min alqaryatayn azim.
وقالوا لولا نزل هذا القرآن على رجل من القريتين عظيم.
Wa qalu suka ce laula nuzila hadha alqur'anu ala rajulin min alqaryatayn azim, ay ala rajulin azimin min alqaryatayn. Suka ce me yasa ba a saukar da qur'anin ma wani babban mutum daga cikin waɗannan garuruwa guda biyu, ko Makka ko Ta'if ba? Kaga matsalar su zo su bi annabi shine. Jama'a mun fahimta? To wannan maslahar tana daga cikin abun da ta ja da yawa tafiya a cikin bata, da yawa a cikin bata. To wadda ya karkace ya ga layin da in ya bi a wannan layin zai samu abin da yake so, to duk wanda ya bi shi a wannan layin ya ja shi ne zuwa ga wuta. Ai ba ku manta kissan Ɗaluta da Jaluta ba na Suratul Bakara? Su fa suka je suka samu annabinsu, su da kansu, ba fa annabin ne ya ce ku zo mu je a yaƙi ba, su suka je suka same shi. Alam tara ila al-mala'i min bani Isra'ila min ba'di Musa.
ألم تر إلى الملأ من بني إسرائيل من بعد موسى إذ قالوا لنبي لهم ابعث لنا ملكا نقاتل في سبيل الله. قال هل عسيتم إن كتب عليكم القتال ألا تقاتلوا؟ قالوا وما لنا ألا نقاتل في سبيل الله وقد أخرجنا من ديارنا وأبنائنا. فلما كتب عليهم القتال تولوا إلا قليلا منهم والله عليم بالظالمين.
Allah ya ce alam tara ila al-mala'i min bani Isra'ila min ba'di Musa idh qalu li nabiyyin lahum ba'ath lana malikan nuqatil fi sabilillah. Naɗa mana kwamanda jagora mu je mu yi yaƙi don ɗaga kalmar Allah. Sai da ya musu togaciya, qala hal asaitum in kutiba alaikum alqitalu alla tuqatilu. Karfa a ce kuma ayi yaƙi ku juya baya. Kalu suka ce wa malana Allah nuqatila fi sabilillah, me zai hana? Wa qad ukhrijna min diyarina wa abna'ina, an fidda mu daga cikin gidajenmu, an fidda mu daga cikin 'ya'yanmu, an tilasta mana gudun hijira. Don me kuma Allah zai shar'anta mana mu je mu yi yaƙi don kare mutuncinmu da addininmu a ce ba za mu yi ba? Allah sai ya ce ai. Amma su suka ce ib aslana malikan, ka naɗa mana kwamanda. Su ba suka roƙa. Sai ce to inna Allah qad ba'atha lakum.
وقال لهم نبيهم إن الله قد بعث لكم طالوت ملكا. قالوا أنى يكون له الملك علينا ونحن أحق من الماء.
Ka ji ta kuma sagir, jari hujja.
قال إن الله اصطفاه عليكم وزاده بسطة في العلم والجسم والله يؤتي ملكه من يشاء.
Qala lahum nabiyuhum inna Allaha qad ba'atha lakum Taluta malika. Sai ce to Allah ya nada muku Taluta ya zam shine shugaban, shine kwamandan. Kalu, sai suka ce anna yakunu lahul mulku alaina, ta yaya Ɗaluta zai samu mulki a kanmu? Yaya za a iya jagorance mu? Wa nahanu ahaqqu bil mulki, mu muka fi cancan. Dan uwansu ne ba, iyayensu fa duka tushe ɗaya ne, amma saboda talaka ne. Eh, haka suka faɗa, anna yakunu lahul mulku alaina wa nahnu ahaqqu bil mulki minhu, haka ne ko? Wa lam yu'ta sa'atan min al mal. Suka ce bai da kuɗi. Fir duk abin da da a yi ƙarshe da yawansu sun mutu kafirai ne akan tawaye mabin Taluta. Ba fa ba su yadda da annabinsu ba ne, ba ba su yadda Allah ne ya ce a yi tafiyar ba, amma an sa musu wani wadda ba su so. Shi yasa daga lokacin da kaga ko a anguwa ne kana daga ido kana ganin wani kana jin baka son sa, kai saurin komawa zuwa ga Allah ya yaye maka. Domin in aka jarabce ka wannan aka ce shine mai anguwanku ko wani, to za ka fara adawa. Kuma wannan ciwon ne da yake zuciyarka, ƙarshe ka je ka halaka a kansa, wata ilma bai san kana yi ba. Haka ne, haka ne. To abin da ya ja su, yaya da su bi annabawansu, yaya za su bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai suka gwammaci su je su yi tabautar gumaka. Babu irin kalubalen da ba a musu ba. Waɗannan gumakan suna amfanar ku, suna cutar da ku, suna muku, su da kansu ce a to tun da a'a ne, me yasa ba ku bari? Su dai ba za su bi shi, su dai ba za su bi shi. Allah ya ce waje lillahi andadin, suka sanya ma Allah kishiyoyi, gumaka ga sunan ɗaruruwa, kowa kowane family ma da gunkinsu. Waɗannan suna kan waɗannan da nasu, waɗannan da nasu, kowa da nasu a zauren ƙofar gidansu. Duk abin da za a ƙalubalance su da shi an ƙalubalance, sun gagara kare waɗannan ababa da suke bauta wa koma bayan Allah. Ƙul, Allah ce tamatta'u, ku ji daɗin ku, ma'ana ku mori maslahar ku, wannan abin da kuka sa a gaba kuke so ku kare, ku je ku kare shi. Fa inna masirakum ilan nar, amma dai ku sani makomarku wuta ce. An yi nasara? To duk lokacin da ka zo ɗaga wata ni'ima da za ka kalla, ka tsaya ka dube ta a natse, za ta baka dama, za ta haska maka duk hanyar da za ka bi. Amma in kana kau da kai, kana kau da kai ga barin ni'imomin Allah da ya maka na addini da imani da sunna, to ƙarshe za ka je ka tafi. Wani darakta ne ko famset ne ko minista ne ko wane ne ko gwamna ne, yana ofis a zaune, za a zo da wata buƙata, buƙatar ba za ta yiwu ba sai an ba shi cin hanci. Ka san abin da bai gane ba? Bai gane mai Allah ya mishi na hawa wannan kujeran ba. Ni'imar da aka mishin ita ce bai gane ba. Shi yasa yake karɓan abu a hannun wadda ya zo neman wata buƙata da hakkinsa ne ya yi wannan buƙata. Inda ya tuna abin da Allah ya mai, zai karɓi kuɗi a hannun wani? Wani abu ne ba zai yiwu ba sai ka sa hannu. Allah sai ya sanya damar a hannunka, sai ka ce sai an baka miliyan kaza kafin ka sa hannu. Amma wannan dama da aka baka, yalla baka kalle ta da kyau ba. Haka ne, hanyoyi ne za a yi a jiha, hanyoyi ne za a yi a local government, hanyoyi ne za a yi a cikin ƙasa.
Duka dukiyar al'ummar, miliyoyin al'umma aka ɗauka aka bashi shi. Duk inda ya ce a yi hanyar, hannu kawai zai sa a je a yi. Idan aka yi hanyar a naira miliyan 100, shi ma a ƙarƙashin hanyar ya ja miliyan 70. Ai an ji kunya wallahi, an ji kunya man sigir, wallahi an ji kunya. Kuɗin sun fa duka dukiyar jihar a hannunka aka bayar. Dukiyar al'ummar ƙasar, idan ka ce a tafi jiha kaza a yi project kaza, shi kenan an wuce wajen. So wani aikin ma in zai bayar, kamfanin da zai yi aikin ma shi zai ciro kamfanin a fayil ya miƙa ya ce gashi a je a yi. To kaga rashin tuna ni'ima da Allah ya mishi shi zai kawo wannan. Yanzu Annabi Suleiman, ai mun karanta da Allah ya bashi mulki, ba ku ji yadda ya jinjina ma Allah akan damar da ya samu ba? To haka ne. To kasa abin da ya sa Annabi Suleiman ya yi amfani da damar mulkin, saboda shi bai manta da mai duka ba. Shi kuma wannan iya abin da yake kallo rayuwar duniyar, iya abin da yake kallo abin da ke hannunsa, abin da ke hannunsa. To shi sa duk wanda ya zo zai maka lissafi, a lissafin aka cire Allah, aka cire manzan Allah, na rantsi da Allah ka tashi ka tafi, lissafin bai isa ya fito ba. Amma a cire kason Allah, a cire na manzonsa, to kason kowa zai fito, kason kowa zai fito. Karka yadda da wai da irin wannan. A zo a zauna kawai a yi abin da ya dace, a yi abin da ya dace, a yi abin da ya dace. To Allah ya ce qul tamatta'u fa inna masirakum ila nar. Sai Allah ya ce
قل لعبادي الذين آمنوا يقيموا الصلاة وينفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية من قبل أن يأتي يوم لا بيع فيه ولا خلال.
Qul li ibadiyal ladina amanu, Allah ya ce ka gaya ma bayina wadda suka yi imani, yuqimu salata, su tsaye da sallah. To kaga yanzu an fidda haƙƙin Allah a ciki. Yanzu an nuna muku ni'imomi da aka muku na addini, ni'imomi da aka muku na aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To cikin abin da aka aiko shi da shin akwai sallah, akwai infaki. To abu na biyu sai aka ce kuma ku riƙe addini da kyau. To ayoyin gaba kuma da su zo su yi magana akan arziki. Teku ne, kifi ne, rana ne, wata ne, duka irin waɗannan kuma za a zo. To su ne a mataki na uku. Karka yadda ka faro lissafin daga wannan matakin. Qul li ibadiyal ladina amanu, Allah ya ce ka faɗa ma bayina waɗanda suka yi imani, yuqimu salata, su tsayi da sallah, tsayi da sallah, tsayi da sallah, tsayi da sallah. Ba kai sallah ba, ka tsayi da sallah. Sallan ya zama tana da kima da muhimmanci a gunka. Ka kyautata alwalanka, ka zo masallaci a bisa tsari, ka zo ka yi sallah bisa tsari. Sallu kama ra'aytumuni usalli, a kiyaye lokacin sallah. Allah ya ce wa yunfiqu, sannan kuma su yi infaki, su taimaka, su ciyar, su ba da gudumawa, mimma razaqnahum, daga abun da muka azurta su, sirran wa alaniya, a sirrance da kuma a bayyane. Sirran shine a sirrance, wa alaniya da kuma a bayyane. Yana daga cikin abun da da yawa cikin mutanenmu suke da shi na rashin fahimta. Duk inda infaki ya zo a ciyar, a ba da taimako ko gudumawa, Allah yakan ce sirran wa alaniya, ko a yi shi a sirrance ko a yi shi a bayyane. A sirrance shine mafi alkhairi. In tubdu sadaqati fa ni'ma hiya, wa in tukfuha wa tu'tuha al-fuqara fa huwa khairul lakum. Ana so a yi shi a sirrance, to amma kuma Allah ya halatta a yi shi a bayyane don ba da darasi ma wani shi ma ya koya. Wato ciyarwa, Malam Saddam, kamar kiran sallah ne. Wani kafin a kira sallah yana masallaci saboda mai kiyayewa ne.
Wani kuma kafin a kira sallan yana ta duba lokacin sallah ya kusa. Wani kuma wallahi Malam Muhammad, sai an kira sallah tukunna ya ankara. To wani ko ciyarwan sai ya ga ana yi tukunna ya fara. Wani sai ya ga ana yi ya fara, sai ya ga ana yi ya koya. To amma da yawa in za a yi infaki a bayyane sai ka ji ana suka cewa riya ne ko wani abu. Haka za ka ga ana ta maganganu irin wannan a social media. A'a, Allah ya halatta ko a yi a sirrance ko a yi a bayyane. Idan akwai buƙatar a yi a bayyane sai a yi a bayyane. Ba da maka jefi wanda ya yi a bayyane da cewa riya ya yi. Allah ya halatta mishi a Qur'ani. Nan kuma meye manufarsa? Don riya ne ko don koyarwa ne ko don ba da darasi ne? Wannan tsakanin shi da ubangijinsa. Amma bara ka soki ciyarwansa ko taimakonsa a bayyane ka jefe shi da cewa riya ba ne. Me yasa? Saboda Alkur'ani ya halatta ayi. Wata'ala ya ma bayi. Mafi girman ni'ima da Allah ya ma bawa shine ni'imar addini. Wallahi ka dinga godiya ma Allah kasantuwarka musulmi. Ka yi godiya ma Allah kasantuwarka mai imani. Ka yi godiya ma Allah kasantuwarka Ahlus sunna. Ka yi godiya ma Allah kasantuwar samun shiriya na yadda za ka kaɗaita Allah subhanahu wa ta'ala da bauta. Ka yi godiya ma Allah akan dukkan dangin ni'imomi na rayuwa kuma da ya baka, ci, sha, tufatarwa, lafiya da dukkan abin da ya maka, ka yi godiya a kai. Wannan ita ce cikakkiyar godiyar da za ka ribace ta duniya da lahira. Allah ya sa mu dace. Wa subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka.